Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtaza Umar Ishaq. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da kawo muku shirinmu mai taken suna Tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a jiya binciken namu ya kasance ne akan tasowar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da fara yi masa wahayi, wanda a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda binciken namu a yau zai kasance ne akan amsar mutanen Makka da fara da'awar shi. Duka dai za mu ci gaba da sauraron wannan bincike ne daga bakin Malam Isa M Husaini Yawuri. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. Insha Allah, kamar yadda muka yi magana a zaman da ya gabata akan cewa mun kai da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma kasancewan ta yanzu ta zo gida biyu. Akwai da'awa ta ɓoye wacce ya rubuta wasiƙu zuwa ga wayansu mutane ɗaiɗaiku, akwai kuma da'awa wadda take ta bayyane, wadda ta zama ta kowa da kowa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fara da'awa, mutane sun karɓa mishi tare da cewa ya iske su cikin wancan duhu na ƙeta da zalunci da dukkanin nau'i na ɓanna. Shin sun karɓa mishi ko ba su karɓa mishi ba? A nan za mu samu kamar mutanen wannan lokacin, mutanen wannan zamanin sun mai ansa, wato sun ansa mishi da abubuwa guda uku. Na farko dai, sun ƙi, wato sun kauce ma dukkanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa musu. Me yasa sun kaƙi? Sun ba da hujjansu cewa ai wai yana neman a bashi kuɗi ne, saboda kamar yadda mun ka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifin shi ya rasu ya bashi. A taƙaice dai suna kallon manzo Allah a matsayin talaka, haka yanzu kuɗi yake nema. Wasu ce a'a, yana neman ya zama sarki ne. Wasu ce a'a, girma yake ɗauka yake nema don ɗaya a san shi wane ne. Wannan abu na farko kenan da suka bashi ansa. Abu na biyu da suka bashi ansa akwai cewa a'a, wasu sun ce a kashe shi kawai, in an kashe shi kowa ya huta da shi. Wasu sun ce a'a, a ɗaure shi kawai, a je a yi mishi azaba, an kai mishi azaba zai bari. Abu na uku shine yaɗa tuhuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Misali, sai su ce ai sihiri yake yi. Me hujjansa na yana sihiri? Kila ya zo wata rana babu ruwa, kamar da aka ruwaito cewa sahabban sun yi fama da kishirwa, ya ɗaga yatsan shi, wato yatsun shi na hannu haka, sai ruwa ya zubo, kowa ya sha har ya ishe su. Da haka sai suka ce sihiri yake. Wasu suka ce a mahaukaci ne, in ba mahaukaci ba wa zai je ya ce mu aje alloli 300 da sha kaza amma kuma mu ɗauki Allah guda? Wasu sun ce a ƙarya yake, bayan da su suka sa mai suna Muhammadu Amin ko kuma Muhammad Sadiqul Amin saboda baya musu ƙarya, baya zalunci da sauransu. Wannan shine an sanda mutanen zamanin suka bashi sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan idan muka tsallako za mu ga al'amari ya yi zafi, musulmi sun shiga halin ha'ula'i bana ta kowane gefe, yan uwansu na jini su tsangwame su, hukuma ta tsangwame su. Don haka yanzu babu wata mahita sai dole a yi hijira. Da haka manzo Allah sai ya umarci wasu ɓangare na sahabbai ƙarƙashin jagorancin Ja'far ɗan Abu Ɗalib, wato yayin Imam Ali alaihi salam, cewa ya jagoranci waɗannan sahabban su je hijira zuwa Habasha, saboda can akwai wani sarki kuma shi mutum ne mai tausayawa. Bayan kuma mutum ne mai tausayawa, shi yana neman wake da gaskiya ne, gaskiya yake nema ya aikata. Kuma su Jafar sun tafi tare da sauran sahabbai a wannan lokacin, Allah ya kara musu yarda. Wannan shine hijiran da musulmi suka fara yi. Bayan su Jafar sun yi wannan hijira, suna can Ƙuraishawa ko kuma shugabannin wannan lokacin sun yi kulle-kullen da za su yi don ganin dole sai an dawo masa da su Jafar, kamar yadda ruwayoyi suka nuna. Amma kuma Jafar bin Abi Talib Ya buge su ta hanyar hujjoji wanda ciki har ya karanta suratul Maryam, kuma wannan ya sa sarkin Habasha ya ɗauki cewa lalle wa'annan su ne masu gaskiya, domin ya ga wannan bishara ɗin a cikin littafin su na Attaura da Injila. Daga nan ana cikin wannan hali sai aka shiga wani waje da ake ce ma Sha'ab Abi Talib, wato kunci ya yi kunci, sai aka shiga wannan wurin. Wato wannan shekarar manzo Allah ya ambace ta da Amul Huzn. Me yasa ya ambace ta? Shine bayan Qurayshawa sun daso ma musulmi wuta cewa dole ko su ba addinin da suke yi ko su ci gaba da cutar da su, sai aka suka shiga wannan wajen, wato aka sa su wannan wajen da niyan cewa yanzu an tsare su. Cikin tsarewar da an kai musu akwai dokoki cewa ba za a sai ma musulmi da wani abu ba, musulmai ba za su sai wani abu wajen wani ba, ba za a ba su aure ba, ba za a aura cikinsu ba. Haka nan sun ka ci gaba da rayuwansu. Sai da Khadija alaihi salam wannan dukiyan ta ta bayarwa ana ci, Abu Ɗalib yana kawowa da sauransu, har aka zo sai da Khadija alaihi salam ta rasu. Bayan shi an dai ci gaba da yin wannan, kuma shi ma Abu Ɗalib ya rasu. Abu Ɗalib ya rasu, wanda wannan tsarewan ta kai har tsawon shekara 3 suna cikin wannan mummunan hali. Ga kuma wa'annan bayan Allah da aka rasa, wato shine Abu Ɗalib da kuma Sayyida Khadija, waɗanda suke dukkansu mataimaka ne ga manzon Allah na jini da tsoka. Lokacin an yi wata rubutu an aza a kan Ka'aba. Wannan rubutun na sharuɗan da an kai ne na cewa ba za a bari a yi wata mu'amala da musulmi ba, amma sai Allah ya kawo ɗauki da taimako ta hanyar wannan yarjejeniyar da su Ƙuraisha suka rubuta suka aza suka manna kan Ka'aba, sai zama ƙwari sun zo, wasu ce turura kuma dai wani abu makamancin haka na sun zo suka ci gaba da cin wannan takardan. Abin da ɗaya suka bari shine farkon rubutun an rubuta bismikallahumma, don haka wannan kawai kwari sun ka bari. Bayan wannan musulmi yanzu ana nan cikin halin kunci, yanzu ba wata makawa sai Allah subhanahu wata'ala ya ma manzon shi bishara ko kuma ya manzon shi umarni da cewa to yanzu ya yi hijira da shi da wanda suka yi imani da shi daga Makka su koma Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya tafi. Amma yanzu kafiran wannan lokacin sun ji manzo Allah zai fita, don haka bai kamata manzo Allah ya fita ba su kashe shi ba. Don haka sai suka tattara kowace kabila, saboda kada wata kabila ta ce kabilan ku ne ta kashe mana dan kabilan mu. Sai kowace kabila ta kawo mutane biyu masu ƙarfin cikinta suka haɗu. Wa'annan adadin kabilu sun ka'aza bakin ƙofar gidan manzo Allah ta kowane gehe masu gadi, da niyyar in dare yayi za su fada cikin gidan manzo Allah su auka yaƙi a cikin gidan manzo Allah su kashe shi, shikenan an ƙara labari. Amma waya aballahu illa an yutimma nurahu, ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda yake cikin ruwayoyi wannan kowa ya sani, ya kira dan uwan shi Ali dan Abu Talib cewa ya zo ya kwanta bisa makwancin shi, wato bisa gadon shi, inda kuma Imam Ali shi ya kwana a wannan wajen. Shi kuma manzo Allah ya fita cikin wannan daren, har ya fita Allah ya kare shi, har aka ce ya ma ɗebo ƙasa yana zuba ma kowanne daga cikin wayannan da suke tsare da shi, amma kuma dukkan su ba wanda ya farka har sai da manzo Allah ya fita. A wannan lokacin yana tafiya yana tafiya, lokacin da suka fahimci lalle yanzu ya kamata su faɗa gidan manzo Allah, ko da suka faɗa gidan manzo Allah sai suka iske Imam Ali kwance bisa gadon manzo Allah. Suke tambaya ta, ina dan uwanka? Yace to ni mi na muku? Kuna bi na jini ne? Akwai haƙƙin wanda na ci? Akwai bashi ne bisa kaina? Da sauransu. Suka dai kasa bashi ansa. Wanne yasa suka fita suka bi ta hanyar da manzo Allah ya bi da niyyar su kama shi su kuma yi hukuncin da suka so yi kan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma akan hanya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu wani kogo, ya shiga cikin wannan kogon ya laɓe. Kuma wannan kogon wani iko na Allah sai Allah ya kawo kurciya, kamar yadda muka sani kurciya, sai ya zama ita wannan kurciyan ta zo daidai wannan lokacin ta yi kwai a wannan lokacin bayan manzo Allah ya shiga. Bayan wannan kurciyan kuma sai suka zo suna nema. Yanzu neman da suke, ina manzo Allah yake, ba su gan shi ba.
Ina yake? Ba su gan shi ba, wanda shine har Allah yake mana magana a cikin Suratul Tauba a aya na 40, yake cewa: "Illan tansuru faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana", zuwa ƙarshen aya. Yake cewa: "Fa anzalallahu sakinatahu alaihi", zuwa ƙarshen aya. Wannan shine abin da ya faru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je Madina. Su kuma mutanen Madina, dama ainihin Madina akwai ainihin mutanen garin Madina, amma Yahudawa lokacin da suka ji bisharan zuwan manzon Allah sun yi ƙoƙari zuwa su zo su tara wannan wajen, saboda suna tsammanin zai zama dan cikin su ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai al'amari ya zama ba haka nan ba, wanda da ƙarshe dai manzo Allah ya shiga cikin Madina, kuma jama'a sun tarbe shi, sai ya zama ya kafa masallaci daidai nan inda aka gan shi, nan ne kuma gidan shi, kuma ita ce daula Islamiyya, kuma nan ne gidan mulki na daular Musulunci a wurin. Bayan wannan, cikin wannan shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma, abubuwa sun faru da yawa, inda shekara na farko shine cikin shi ne manzo Allah ya yi wannan yan uwantakan tsakanin muminai, ya ɗauko muhajir, wato ɗan Makka, ya ɗauko ɗan Madina, ya haɗa su a matsayin yan uwan juna, ba za su rabu ba, wanda mun sa abin da ya biyo baya, ya ce ma Ali da shi da shi ɗan uwan juna ne. A shekara na biyu kuma akwai waƙoƙi da suka faru, ciki akwai Gazawatul Abwa, wani yaki na Abwa, akwai kuma Badar babba, akwai kuma Gazawatul Sawik, duka sun faru a cikin wannan shekarar ta biyu. Haka na a shekara ta uku akwai yaƙin da ake ce ma Gatsafan, akwai kuma Gazawatu Baharan, akwai Gazawatu Uhud, wanda a cikin wannan Uhud ne Sayyidina Hamza, ammin manzo Allah, wato kawun manzo Allah ko kuma yayan baban manzo Allah, yayi shahada a wannan wurin, wanda kowa ya sani a tarihance abubuwan da suka zo wajen shine sabawan da musulmi suka yi. Wanda a shekara na biyar kuma akwai gazawatin Bani Nazir, wannan shi ma dai yana cikin tarihi. A shekara na biyar, a wancan shekara na huɗu kenan, a shekara na biyar kuma akwai shi ma dai yaƙoƙi, cikinsu akwai Khandak, da yake shine mashhuri cikinsu, wanda an sani a cikin Imam Ali alaihi salamu ya yi yaƙi da Amr bin Abdulwad, wanda ya kashe shi, wanda manzo Allah yake cewa Imam Ali saran shi a ranar Khandak tankan dukkanin ibadan bayan Allah ne, wato aljannu da mutane sakalain. Haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, kuma mutawatiri ne. Na bakwai kuma akwai waƙoƙin da suka faru, wanda ciki akwai Khaibar, wanda shi ma dai al'umma suna da labarin abubuwan da suka faru da sauransu. Cikin na takwas kuma shi ma dai akwai mashahurin yaƙin da ya faru, akwai Mu'ta, gazawatin Mu'ta, wanda cikin wannan gazawatin Mu'ta wancan Ja'far din, Ja'far bin Abi Talib ɗin nan da aka sa suna Ja'far da ya shi ma cikin shi ne yayi shahada, wanda kamar yadda malamai suka kawo labarai cewa an sa mai wannan sunan Ja'far ɗaya saboda ranar alƙiyama zai dinga fiffikawa da wannan, wato duka hannayen shi da aka sare a wajen yaƙin za su zama fika-fikai, yana yawo cikin aljanna a inda ya so. A shekara na tara akwai yaƙin Tabuka. Wannan muna ɗauko mashahurai ne cikin abubuwan da suka faru. Yaƙin Tabuka, wanda yaƙin Tabuka shi ma dai an sani an yi shi ne da niyya a kunyata munafukai, kuma Allah ya kunyata su ɗin da sauransu, wanda aka yi wani masjidar Darar, akwai shi, akwai ayan shi cikin Alkur'ani, tana cikin Suratul Tauba aya na 107. Sannan a shekara 10 shi kuma akwai waƙoƙin da suka faru, ciki akwai Mubahala, wacce kafiran wannan lokacin sun nemi su yi jayayya da manzo Allah, sai Allah ya yanke hukunci cewa in dai har suna da jayayya da kai da manzancin ka, to su taho su kawo iyalan su kawo iyalanka, su kawo da sauransu. Wanda mun sani ruwayoyi sun nuna manzo Allah ya ɗauke Fatima ne da Hassan da Husaini da Ali. Fatima a matsayin matan shi da an ce, Hassan da Husaini a matsayin 'ya'yan shi da an ce, sai Ali a matsayin nafsin shi da aka ce. Da haka wannan ne yake tabbatar da shi nafsin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Har waya a cikin wannan shekarar ta 10 dai nan ne aka yi Gadir Khum, inda manzo Allah ya je hajjin bankwana, kuma kan hanyar shi na dawowa aka saukan mai da ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daga hannun Imam Ali a matsayin shine zai jagoranci al'umma bayan babu shi, domin ba za a ba al'umma ba wanda zai jagorance su ba. Wannan Cikin abubuwan da suka faffaru kenan. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu da alkhairin da ke ciki, ya kuma yi mana kariya daga dukkanin sharruka da bala'o'i da musibobi, albarkacin manzo Allah da ahalin gidan shi alaihi salatu wassalam. Muna ƙara miƙa saƙon godiya da saƙon taya murna ga dukkanin al'umman musulmin duniya, kai da ma waɗanda ba musulmi ba amma suna kishin manzo Allah. Muna kuma muna daɗa yin tsinuwa ga waɗanda suke da hannu a wajen ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairi, sai kuma wani karo idan mun haɗu. Allah ya yi mana maganin matsalolinmu, ya raba mu da talauci, ya kuma yi mana arziki da wadata na zuci da na bayyane, ya ba mu ilimi na tsoron shi, ya taimaki dukkanin mutumin da yake taimakon addinin musulunci da kowace irin dama tashi, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi ɗayyibin ɗahirin. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A nan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafukanmu da ke yanar gizo, kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.